Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Saran ɓoye, kashi na 49. Ganin lokacin sallah zai wuce yasa ya ƙwanƙwasa mata ƙofar don ta ƙi fitowa. Sorry baby, fito mai sallah, kin ga muna ta makara. Na yadda idan mun idar ki hukunta ni koda da bulala ne. Okay? Fitowa ta yi, don ita ma ba ta son lokacin sallah ya wuce. Dama ta sake shiga ruwan zafin ne saboda tana ɗan jin daɗinsa sosai. Ƙin yadda ta yi ta kalli inda yake. Ta je ta saka doguwar riga, shi kuma ya saka masa abin sallah. Suna raka'a ta biyu Richard ya shigo ɗakin bayan ya ƙwanƙwasa ya ji shiru. A zatansa ko jikin nasu ne, shi yasa ya shigo abinsa. A hankali ya ajiye kayan hannunsa idanunsa a kansu. Tsigar jikinsa sai tashi take. Haka ya zauna yana ta kallonsu kamar ya samu talabishin har suka idar. A jiya zuciya ya sauke lokacin da Yohana ya zubo masa wata harara. Da yare ya ce shine ba za ka jira a baka izini ba kawai za ka shigo wa mutane ɗaki? Jikin Richard duk a sanyaye yake, shi yasa ya ce I'm sorry kawai, yana furzar da iska. Kau da kai Yohana ya yi maida ga Aima da ke jin su, sai dai ko ɗago kai bata yi ta kalle su ba. Dan ita ma shigowar Richard ɗin ta bata haushi. Dan tarbiyyarta ta koya mata shiga waje da sallama da kuma jira har a bata izini. Yohana ya fahimci shigowar Richard ɗin ya bata haushi, dan a ɗan zaman da ya da ita ya fara fahimtar halayenta. A hankali ya ce ki yi haƙuri, sai kin taimake ni wajen ceto rayuwar ɗan uwana daga duhu zuwa haske. Karan farko ta ɗago kai ta kalle shi, sai kuma ta yi ajiyar zuciya ta mai da dubanta ga Richard ɗin. Sai dai ba kallon su yake ba. Good afternoon, ta faɗa da dashashshiyar muryarta da ta sha kuka. Miƙewa Yohana yana faɗin ana gaishe ka. Buɗe idanu Richard yana kallonta. Ya amsa cike da kula da tambayar ta ya ƙarfin jiki. A taƙaice ta ce mishi I'm better now. Thank God, ya faɗa shi ma yana miƙewa. Fita ya yi barandar nan ya zauna, yayin da Yohan kuma ya zauna inda ya tashi yana kiranta. Ba tare da ta tanka ba ta miƙe ta nufe shi. Gefensa ya nuna mata yana binta da kallo. Ita dai ta ƙi kallonsa sam. Abincin da Richard ya kawo musu ya buɗe. Gasasshen naman kaza ne da yasa aka yi shi na musamman domin Nu'aima. Sai haɗin salad da sauran tarkacen abincin Austrian da ba gama haddace sunayensu ta yi ba. Kamo hannunta ya matso da ita sosai jikinsa yana magana cike da lallashi. Ki daure ki ci wannan abincin, bakinki zai miki daɗi sosai, kuma za ki samu sauƙi insha Allah. Dan abinci ne da ya dace da buƙatar irin yanayin da kike ciki. Ok? Idanu cike da ƙwalla ta ce to ni fa bakina babu daɗi Allah. Eh, idan kika ci ai zai miki daɗi. Idan kuma kin fi so in miki allura to, ina da su buhu-buhu a ɗakin nan. Waya, buɗe bakin. Hawayen da take makalewa ne suka silalo. Jin zancen allura ya sa ta buɗe baki ya saka mata. Share mata ya shiga yana faɗin ke fa yanzu babban mace ce. Kin girma harkar yara. Ko na taya ki ci ne? Da sauri ta ɗaga masa kanta alamar e. Ya ce oke, to ki dinga bani da kanki don mi maza mu cinye. Kin ga Richard yana jira na. Babu musu ta dinga bashi shi ma yana bata. Sai ko gashi sun cinye kazan nan tas har ma sun ƙara da wani abin. Yana son ɗauko allurar da Richard ya kawo masa amma baya son ta gani don ya san hankalinta zai tashi. Hakan ya sa ya ɗauki leda ya bar wajen. Bata fahimci me zai yi ba, shi yasa bata mai da hankalinta kansa ba. Sai tattare kayan da suka ci abincin kawai take. Ba tare da ta san me ba ya sake dawa ya zauna kusa da ita. Kallonsa ta yi so ɗaya ta janye idonta tana turo baki. Ba ka ce jiranka ake ba? Wuyansa ya shafa yana kaɗa mata kai. Magani zan sha sannan. Ɗauko min gasu can. Kamar za ta fasa kuka haka ta miƙe, ta tafi inda ledan maganin take. Ba ta son yin tafiya saboda zafin da take ji. Da kallo ya bi ta ta ɗauko ta jiyo, sannan ya janye idonsa. Leda da ta miƙo masa ya haɗa da hannunta gaba ɗaya ya janyo ta saman cinyarsa. Kafin ta samu damar yin magana ya manne bakinsa tare da nata, ya saita allura da ke ɓoye a ɗaya hannun nasa inda ya dace. Tana jin shiga allura ta nemi fusge jikinta da ya fara rawa, da abin ya zo mata a bazata. Ya rumtse idanunsa da sauri saboda wani irin shegen mintsini da take masa a hannunsa. Allura ya zare tare da bakinsa yana faɗin ouch, sweet girl zaki fasa min fata. Lafewa ta a jikinsa tana sauƙi ajiyar zuciya a jajjere da shashshekar kuka mara sauti. Ga hawaye na mata zirara. Gashinta ya sumbata yana ɗan murmushi. I'm sorry, ba zan ƙara ba. Ita dai bata tanka ba, tana ta hawayenta ne. Ci gaba ya da shafa bayanta har sai da ta daina kukan, Sannan ya sauke ta a kujera. A gabanta ya durƙusa, hannunta na cikin nasa. Ya share mata hawaye da ɗaya hannun nasa. A ransa yana dariyar rakinta akan allura. Sai da ya tabbatar ta samu nutsuwa yadda ya kamata, sannan ya duko ya sumbaci kumatunta da bakinta. Bara na je, ina zuwa. Insha Allah wajen zai daina miki zafi, kin ji? Bata ce komai ba, amma ya san ta ji shi. Ya sake sumbatar leɓanta sannan ya miƙe. Da kallo ta bi bayansa har ya fice ‘yar barandan nan, sai ta mai da idanunta ta limshe, duk da ba bacci take ji ba. Sai yanzu ka gama lallashin? Richard da ke danna laptop ya faɗa cike da tsokana. Hararsa Yohana ya ɗan sosa tsakiyar kansa da cewa, ka fasa min ido da yawa. Dariya Richard ya yi kawai, sai kuma ya juyo masa da fuskar laptop ɗin yana sauke numfashi. Brother, lamarin zancen cikin nan fa akwai rikitarwa. Ka san gaba ɗaya doctors ɗin nan iya gaskiyarsu da abin da suka gani suka faɗa? A iya bincike na babu wanda ya haɗa kai da su wajen ba da result ɗin ƙarya. Aikinsu suka yi da gaske. Yohan da ke kallonsa yana ɗan taunan leɓensa na ƙasa ya limshe idanunsa da buɗiya a kansa. Da ɗan yanayin ruɗani ya ce, amma me yasa suka ga haka? Yarinyar nan fa virgin ce. Really? Ka san ba zan faɗa maka abin da ba haka yake ba, Rich. Amma lallai akwai abin da yake ɓoye da mu ba mu sani ba. Menene sauran bayanin? Iska Rich ya furza yana matso da kujerarsa kusa da Yohan. Ya gyara zaman laptop ɗin. Na bi diddigin duk abin da abin rikodin ɗin na yana ɗana mai aikin ku. Ga su nan, za ka iya samun lokaci ka saurara. Na yi ta tunanin ta hanyar da za mu samu wayarta. Shi ne da muka yi magana da kai ka ce na sa Blessing. A ran da muka yi magana kuwa washe gari na sa Blessing ta je ta sato mana wayarta har gidan uncle ɗin madan ɗinka. Wannan su ne gaba ɗaya contact ɗin wayarta. Na kuma bibiye su duka da duk wayoyin da ta yi da masu numbers ɗin. Abin da na gano na farko shine kakar madan ɗinka kamar da saninta ta aiko yarinyar nan wajen ku. Sai dai dalilinta na yin hakan ne gaskiya ban sani ba. Kuma duna ba hanyoyin da zan iya fahimtar hakan amma ban samu dama ba. Kai kawai Yohan da ke sauraron sa yake kaɗawa. Richard ya ci gaba da faɗin, wannan ita ce namba da tafi kira. Sannan a ita ne ma muka fi samun bayanai. Sai dai matsalar da Hausa suke magana. Ina ga dole sai madan ta taimaka mana. Wannan shine ainihin sunan da aka yi rijistar layin da shi. Rabi'ata Halidu Dauda. Kuma yanda alama ta nuna mana, mai namba tana cikin gidan su madan ɗinka. Sai dai bamu sani ba, a nan take rayuwa ko kuwa zuwa kawai take yi. Gaskiyarka, dole sai da taimakon Zainab za mu iya sanin wasu abubuwan, tunda ita kaɗai ce ta san duk waɗanda suke cikin gidansu da kuma waɗanda suke shiga suna fita. Yohana ya magana hankalinsa a kan laptop ɗin. Tabbas wannan shine mafita, kuma ita ce hanya mai sauƙi. Don idan har wannan Rabin tana cikin gidan, to ita ce first suspect ɗinmu. Don idan har aka yi nasarar kama ta, za mu iya samun bayanai masu yawa a wajenta. Ok, ina zuwa. Yohana ya faɗa yana miƙewa. Ɗakin ya koma. Sai dai daga bakin ƙofa ya tsaya ya kira Nu'aima, wadda yanzu take zaune ta kunna talabishin tana kallo. Babu musu ta taso inda yake, dan bata ga fuskar wasa a tattare da shi ba. Kafin ta ƙaraso ya juya ya fito, hakan ya sa ita ma ta biyo bayansa har wajen. Ya gyara mata kujerar da ke kusa da shi ta zauna. Wayar da Richard ke dannawa ya ajiye ya ɗan kalle su, sai dai bai ce komai ba, ita ma dai Aima bata kalle shi ba. Kofi ɗin da suke sha Yohana ya nuna mata alamar ko tana so, ta girgiza masa kai. Ya ce, "Ok, please wani aiki zaki mana, sweet girl." Kallonsa ta ɗanyi, sai kuma ta mai da kanta ta dukar. Shi dai Richard na jin su, amma bai saka baki ba. Sai ma latsa wayarsa da ya ci gaba da yi yana tura Juliet ɗinsa text message. Laptop ɗin Yohana ya tura gabanta yana nuna mata nambar Rabi da sunanta. Kin san wannan nambar da suna? Dan tsira ma laptop ɗin idanu Aima tai tana gyara gilas ɗinta. Ta yi wani ɗan murmushi a bazata. Ta ɗago ta kalli Yohan da shi ma ita yake kallo. Sunan da irin na mai aikinmu ne, sai dai ban riƙe nambar ta ba. Amma bara mu kira Um sai ta turo mana. Daga Yohan har Richard sun yi na'am da hakan. Yohan ya miƙa ma Aima wayarsa alama ta kira Um ɗin. Nambar Um ta saka ta yi dialing, sai dai har ta tsinke bata ɗaga ba. Sake kira ta yi, nan ma sun ran za ta ɗauka sai suka ji an ɗaga. Da zaƙar muryar Muhammad ta yi sallama. Hakan ya sa Aima yin murmushi mai faɗi da cewa, auta kai ne?" Daga can ya ce, "La, Aunty N, dama ke ce?" Murmushinta ya sake faɗaɗa. Sai da ya gaishe ta ta tambaye shi makaranta, sannan ta ce masa ina Um. Um tana sashen adda, amma bara na kai mata wayar. Da sauri Yohana girgiza mata kai, hakan ya sa ita ma ta yi saurin cewa, a'a barta, amma ko za ka iya duba min lambar Rabi ka turo min yanzu?
Eh, zan iya, anti. Ran nan ma ba ni na tura miki number gogo ba da su Anti Zulfa? Yes, haka ne, my sweet darling. Yanzu ma ka turo min please. Amma ka nutsu ka ɗauki number daidai, ka ji ko? Amsa mata ya da to, sannan ta yanke wayar. Ko mintuna 3 kuwa ba a cikakku ba sai ga message ya shigo. Suna buɗewa suka ga Muhammad ɗin ne ya turo. Nambar laptop ɗin da wadda ya turo suka duba. Sai ko gata ta zo iri ɗaya. A tare suka kalli juna. Cike da son jin dalilin zuwan nambar wajensa, Aima ta ce, "Amma me ya faru wai?" "Kar ki damu, zan faɗa miki. Saka earpiece ɗin nan yanzu ki sauraron mun wannan voice note ɗin, muna son mu ji abin da ke ciki." Babu musu ta amshi earpiece ɗin da ya miƙo mata ta saka a kunne, shi kuma ya makala a jikin laptop ɗin, ya yi mata playing na farko. Shiru tai tana mamaki cike da tsoro da al'ajabi. Duk da ta daɗe da zargin Rabi da musu saran ɓoye, bata kawo abin har ya kai haka ba. Yana ƙarewa ta zare earpiece ɗin daga kunnenta ta riƙe a hannu, tana kallon Yohan da suka zuba mata ido. Da damuwa ta ce, "Wai tana tambaya ne, yaya zama na yake a gidanku? Shine Uwaliya take sanar mata ita dai bata ga komai ba har yanzu. Tunda muka shigo gidan na raka ta ɗaki bata sake gani na ba har yanzu. Tana ma ɗakinta bata fita ba. Hakan na nufin kenan ranar farko da muka je da Uwaliya gidan." Sosai fuskar Yohan ke a tsuke, ba tare da ya ce komai ba ya nuna mata da ta mai da earpiece ɗin. Sake mata playing na gaba yayi. Bayan ta gama saurare shi ma ta musu bayani. Dan akan dai zaman gidan ne. Na uku ma haka. Har na ranar da Momi suka yi hayaniya da Aima. Sai kuma ran da Gabriel ya shigar mata ɗaki, wanda ya sanadiyar zuwa su Austria. Duta ba Rabi labari har suna kwasar dariya. Musamman ma Rabin, har faɗi take Allah ya sa Nu'aiman ta mutu a can wajen aikin, don ta matuƙar tsananta. Sannan ta gode wa Gabriel da ya ba masa. A matuƙar firgice Yohana ya ce, "Hasashe na yayi daidai kenan. Gabriel! Gabriel!" Ya yi magana da dukan teburin da yake gabansa da ƙarfi yana miƙewa. Aima da dama Gabriel ɗin ta zarga, ita ma ta sauke numfashi da faɗin, "Na Gabriel ba shine important ba ya Yohan, tunda Allah ya kuɓutar da ni. Ba kuma sake yadda zan yi ba ya samu dama a kaina insha Allah. Wannan matar da kullum take nane da umɗina tsawon shekara da shekaru, ita ce abin duba. Ban san me take buƙatar ji tattare da ni ba, da ta addabi Uwaliya da tambaya kullum a kaina. Hada min fatan na mutu dan ta tsane ni. Sannan ita kanta Uwaliyan kenan dama an kawo ta ne don ta riƙa tattara bayanai a kaina tana faɗa musu kome. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Richard ne ya sauke na nauyin numfashi tare da kamo hannun Yohan da ransa yake a kololuwar ɓace ya zaunar. "Cool down, X-man. Maganar madan akan hanya take. Na Gabriel mai sauƙi ne tunda a kusa da mu yake." A fusace Yohana ya katse shi da faɗin, "Kar ku gaya min maganar banza mana, Rich. Ta yaya za ku ce min wai shi nasa mai sauƙi ne? Ya shigar min ɗakin mata sannan ku ce mai sauƙi? Kenan raping ɗinta yake so ya yi ko me? Ni yaron nan zai shigar ma ɗakin mata?" Ba ƙaramin firgita ai matai da yanayin Yohan ba. Dan tsantsar wutan masifa da ke gauraye da kishi ta hango a cikin idansa. Gashin jikinsa dai ya mimmiƙe tsabar bala'i. Rich ya fahimci kishin 'yan mazan ne ya motsa. Da haka ya taɓa kafaɗarsa cikin lallashi ya ce, "Please ka fahimce mu. Gabriel bai kyauta ba kam. Amma abin da zaka duba shi namu ne. Za mu iya hukunta shi a yau ɗin nan idan muna so. Ita kuwa wannan fata ma fa take madan ta mutu. Kaga lamarin nata ya gawurta, kuma akwai ban tsoro. Dan za ta iya bata wani abin da zai halaka ta ma ba a sani ba." Maganar Richard kuwa kamar tsikarar Nu'aima ta yi. Ta dube shi zuciyarta na son ka mata wani tunani da sai yanzu ne ya zo mata a cikin kai. Amma dai bata ce komai ba. Da kyar Richard ya samu Yohan ya dawo hankalinsa akan zancen Gabriel, suka ci gaba da tattauna maganar Rabi. Ransa a jagule ce, "Wannan matar lallai akwai wanda take wa aiki a gidan. Wannan ba basirar ta bace ita kaɗai. Sannan akwai wanda yake wa mutane laɓa a gidan a jikin windo. Ko dai ita ce ɗin dai, ko kuma ya zama wani ne daban shi ma." Kallonsa ai matai da sauri domin ƙara tuna wani abu na biyu. Ta ce, "Ya Yohan, kana nufin kai ma ka taɓa ganin hakan a gidanmu?" Kallonta ya da jinjina mata kai. "Tabbas na gani, ran da na je gidanku game da pictures ɗin nan. Na ga mutum a jikin wundon granny. Shi ne ma ya bani haske akan lallai an ƙulla miki ne akan zancen cikin. Ko kuma dai akwai wani abu daban da su uncle ɗin ba su sani ba. Amma ke ma kin taɓa gani ne?" "Na taɓa ganin inuwar mutum ya fi a ƙirga a jikin wundon ɗakina ko na falon mu. Sai dai ban taɓa kawo komai a raina ba. Dan ban ma yi zaton mutum ɗin ba ne. Sai a daren da wannan abin zai faru ne lokacin cikina ya fara ciwo. Ina ɗagowa na ga inuwarsa. Sai kuma aka bar wajen. Shine dalilin zargina cewa mutum ne a wajen." Kallon juna Yohan da Richard suka yi, sai kuma duk suka dubi Aiman. Yohan ya kamo hannunta cikin nasa da kula ya ce, "To wai ni Abin da ma ya kamata tun wancan lokacin duk mu sani shine, ta yaya ma kika fara bleeding a wancan ranar? Ba wanda ya taɓa min wannan tambayar, ni ma kuma ban taɓa tunanin ba wani amsar ta ba. Duk da abin na cikin raina. Ta yi maganar hawa yana cika idanunta. Ki yi haƙuri, maybe kowa ma bai tuna ba ne don ana cikin tashin hankalin ciwon kishi yasa. Amma na tabbata ko da kowa bai so miki wannan tambayar ba, Uncle da Um za su yi tunanin su miki ita. Yanzu ki sanar min, ya abin ya faru? Maybe mu samu wani evidence a dalilin jin. Hannu ta sa ta ɗauke ƙwallon da suka cika mata ido. Yohanna shafa bayanta alamar lallashi. Cikin nutsuwa ta fara ba su labarin tun daga fitowarta, daga da Rabu da ta yi ɗauke da zoɓo za ta kai mata, da shayin da ta sa ta dafa mata, har sauran abin da ya biyo baya ta suma. Sai da ta farfaɗo ne take jin sauran abin da ya faru a bakin Yusra, don in bata taɓa mata maganar ba har yanzu. Matso da ita ya jikinsa ya kwantar da ita a ƙirjinsa yana shafa damtsan hannunta, alamar lallashi. Dan hawaye take yi. Shi kansa sai faman sauƙi ajiyar zuciya yake a jajjere, da kuma taune leɓensa na ƙasa. Richard kansa mamakin tsantsan salon makircin yake. Da kyar ya iya katse shirin nasa da faɗin, wato idan na fahimta, wannan mata ita ce ta ba da abin da ya haifar da matsalar nan ta sha. To amma ni abin da ban gane ba shine, idan har magani aka sa a cikin Lipton ɗin, ai dole doctors ɗin nan za su gani, su kuma san magani ne ya haifar da bleeding ɗin. Amma kuma sai saɓanin hakan ya biyo baya. Kowa result ɗinsa na fitar da zancen ciki. Kaina ya kulle gaba ɗaya. Ita ma kanta Nu'aiman kanta a kulle yake. Yohan kan bai ce komai ba, don zuciyarsa a wuya take matuƙa. Ganin yadda har yanzu Nu'aiman ke hawaye saka cewa, "Brother, ka je da ita ta samu nutsuwa. Zuwa dare sai mu ƙarasa magana, don dole na juya Najeriya da wuri. Akwai magana kuma da nake son na yi da ku zuwa anjima." Kai Yohana jinjina masa kawai ba tare da ya ce komai ba. Bayan wucewar Richard, sumbatar kan Aima Yohan yayi, a hankali ya ce, "It's okay, kukan ya isa haka. Na miki alkawarin insha Allah sai inda ƙarfi na ya ƙare wajen samo miki haƙinki ga duk wanda ke da hannu akan wannan al'amarin. Don haka bana son ganin hawayenki masu daraja suna zuba akan azzalumai. Okay?" Kanta ta jinjina masa, ya miƙe riƙe da ita suka koma cikin ɗakin. A kujera ya zauna da ita a saman cinyarsa. Zamewa ta a hankali ta kwanta, don jikin nata ba wani ƙarfi yake mata ba har yanzu. Dan kwalin kanta ya zame ya sumbaci sumar kanta da ke ƙamshin jiya har yanzu. Cikin raɗa ya ce, "Sweet girl." Hmm? Ta faɗa kamar wadda bacci ke shirin ɗauka. Ya tura hannunsa a rigarta yana shafa cikinta. Idanunsa a lamshe ya ce, "Ba ni labarinki. Ina nufin yadda kika rayu a gidanku, da yadda kowa ma yake rayuwa a gidan." Hannunta ta ɗora akan nasa da ke shafa cikinta. So take ta janye amma ya ƙi yadda, sai ma ji ta yayi sama da hannun. Dan zabura ta ɗaga kanta ta dube shi. Idanunsa a lumshe suke, sai dai yana kallonta. Hakan ya saka shi yin ɗan murmushi da ɗaga mata gira ɗaya. Ta ce, "To Allah ma sai in fasa." Ƙasa ya da hannun nasa yana ci gaba da murmushi, bai dai ce mata komai ba. Ita ma sai ta saki numfashi a hankali. Dan gaba ɗaya wuyar da ta sha jiya ke dawo mata a rai. Kauda ta yi a zuciyarta ta fara bashi labari. Tun daga asalin kakansu Malam Hashim ɗan Jibiya har kawo yanzu. Yakan mata tambaya inda bai fahimta ba, ta yi masa ƙarin bayani. A haka lokacin sallah azahar ta yi, suka tashi suka gabatar. Bayan sun idar ya ce ta shirya su ɗan fita, tunda ya ga jikin nata da sauƙi. Cike da ɗoki kuwa ta shirya. Sai da ta kammala yana fesa turare ta dube shi tana kumbura fuska. "Amma dai ba da wannan jelan naka za mu ba ko?" Turaren ya ajiye jiyo gare ta. Fuskar dai babu walwala, hancinta ya ja da faɗin, "Silly girl, waye jelan nawa?" "Wannan ba samudan Solomon ɗin mana. I don't trust him, ban san me yasa ba." Da mamaki yake kallanta, furucinta na masa yawo a zuciya. Ya ɗan rankwafo ya sumbaci leɓenta da suka sha lip gloss suna ta walƙiya. "Sweet girl, kina da rigima da yawa. Me ya laifin Solo kuma?" "Oho, ni dai kawai I don't like him gaskiya." Ta yi magana da juya masa baya. "Alright, let's go." Inda shi ne fa ni ba zani ba. Trouble maker. Ba da shi ba ne. Ya yi magana yana raɓa ta ya wuce. Bin bayansa ta yi tana ƙunƙunin mita. Bai dai juyo ba, duk da yana jinta, amma sai da ya ɗan murmusa. Haka suka fice abin sha'awa. Yau taxi suka shiga, bai amshi motar hotel ɗin ba. Dan garau yake jinsa da sabuwar lafiya ma. Abuja, Nigeria. A rayuwar Madan Ciwo ma za ta iya cewa bata taɓa gamo da dare mafi tsawo irin na yau ba. Duk uwar giya da ta kwankwaɗan ma cikinta a wannan dare bai sa ta samu nutsuwar da take buƙata ba.
Dan baccin ma kansa gagara idanunta yi. Ƙarfe 4 na asuba na bugawa kuwa ta tashi, ta yi wanka ta shirya, duk da tana a cikin halin maye. Burinta kawai 8 ta yi su bar gidan, don jirginsu sai 9 daidai zai tashi zuwa River State. Tana zaune a wajen kallon agogo ta ɓingire ta yi bacci. Hakan ya mamu da Rebecca daɗi, don dama ta addabe ta akan sai ta shirya. Sake kwanciya ta yi baccinta. Sai 8 ɗin ma ta tashi ta yi wanka ta yi shiri. Tara saura kwata ta tada madan ma da ke bacci a kujera. Da wani uban ihu ta tashi saboda ganin abin da agogo ya nuna. He, he, Jesus, Rebecca! Da sauri madan Rebecca ta dakatar da ita ta hanyar ce mata please mu je ni dai kar mu makara. Da yake tafiya ita ce mafi girman damuwarta, sai ta yi gaba jiki na rawa, dan da gaske bacci take ji har yanzu. Amma da zaman wannan baccin gara ta ganta a gaban bokanta. Aiko sun kusa makara, don har an fara shiga jirgi. A nan madan Rebecca ta bar motarta a cikin airport ɗin, ta riƙe madan ma da ke malangarin suka shiga suma. A cikin jirgin ma bacci ta kama yi. Ko da suka isa kuma cikin mintuna ƙalilan, sai da taimakon madan Rebecca ta fita. Taxi suka ɗauka ya kai su har can tashar da za su hau mota kusa da ƙauyen. Dan suka samu drop, shi ma da kyar, saboda rashin wadatuwar motocin. Motar ta ajiye su a wani ƙauye ne, don iya nan kawai za ta iya shiga, saboda uwar zaizayar ƙasar da ke damun 'yan kudancin ƙasarmu duk ta cinye tituna. Ruwa mai uban sanyi na kwatami Rebecca ta samu ta sheƙa ma madan ma, saboda sun yi sun yi ta fita a motar ita da direban, amma madan ma da giya ke aiki a kanta ta ƙi fita. Firgigit ta kawo numfashi, tana wani ba da faɗi kamar za ta make mutum. Duba ya suka ja suka bata fili, sai kuma ta sauke ajiyar zuciya ta share fuskarta tana hararar su. Rebecca, menene haka kuma? Dariya Rebecca ta tana miƙa ma yaron da ta aro roba a wajensa. In ba haka ne miki ba, ba za ki tashi ba. Gashi lokacin da ya ba mu ya kusa cika, kuma kin san halinsa. Zabura kuwa madan ciwo ma ta wawuro handbag ɗinta tana ambaton Jesus. Hakan yasa ita ma madan Rebecca ta ɗauki handbag ɗinta. Suka zagaye zabtarewa ƙasar suka koma kan titi sosai. Suna tafiya suna ƙoƙarin tare mashin da ke wucewa, amma kowannensu sai ka ga da mutum. Sai da suka yi tafiya mai nisan zango sannan suka samu mashin ɗaya. Ba dan zai ishe su ba suka hau. Dan madan Rebecca ba laifi, tana da jiki. Tafi madan ciwo ma ƙiba. To, madan Rebecca, mu dai sai dai mu ce oda bo, mai mashin kuma Allah ya kiyaye faci. Abokan hira, mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda binciken su Yohan zai ci gaba da tafiya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.